Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Mai sauraro, barka da warhaka. To yanzu ɗazu mun yi magana cewa yadda ake amfani da wannan start button ɗin. Kamar yanzu muna so mu amfani mu sawa background ɗinmu ko hoto ko kala ko yadda muke so dai ya kasance, kai ya kasance wannan bakin. To ta za mu yi haka? Hanya biyu ne: ko ka bi ta doguwar hanya ko ka bi ta gajeren hanya. Amma mu fara bin doguwar hanya tukunna. Doguwar hanya ita ce mai kai clicking nan, sai ka je control panel kamar yadda na gaya muku. To sai mu zo mu je appearance and personalization, kai clicking akai. In ka zo zai ce me kake so ka yi, personalization ne? Watan in ka duba zai ce change the theme, change background, sai ka zaɓi wanda ke. Kamar yanzu mun ce muna so mu canza background, sai mu ce mana bari mu je background mu ga. To kun ga nan background din gashi ya kawo mana background daban-daban daban-daban. Ya muke son background din? Idan ko da wannan kalolin ba su yi ma ba, za ka nemo hotuna. Kamar yanzu ina so in sa hoto wanda kamar ko na iyali na, bari in je picture library, sai mu ce picture library, sai ɗauki kamar yanzu wannan hoton. Zan iya cewa tunda zaga ɗin nan gabaki ɗaya ya yi selecting wasu daga ciki, wannan ɗin da nake so amfani da shi. To idan na yi clicking nan, kaga bai selecting komai ba kenan. To dole sai na zo na ina clicking akai, sai in ce to ya bani ta yaya nake son hoton ya kasance, ko a tsakiya nake so ya kasance kamar gashi, ko kuma a ya buɗe hoton gabaki ɗaya cike fill abin nan, ko fill. Bari mu amfani da fill ɗin nan, sai in ce save changes. Shikenan, bari mu ga, mu yi minimize mu ga. Kun ga hoton kamar yadda na faɗa, yawwa. To wannan shine. Yanzu idan na sake kuma control panel ɗin nan, muka ce appearance and personalization, sai na ce change background, ko kuma a'a change screen saver ko theme din, ko duk abin da nake, change sound effect. To yanzu misali a ce theme din nake so in canja, bari mu ga theme. Kun ga theme kala kala har da wanda na sa na yanzu. Sai ce desktop background, wanda na sa kenan. Yanzu na clicking desktop background, kaga hoton da na amfani da shi kenan ko. Bari mu koma back ɗin nan. To sai in ce to bari in ɗauko a cikin wannan hotunan motocin nan. To sai in ce na hoton motoci nake so. Kaga duk ya mun selecting ɗinsu ko. To tunda ya mun selecting ɗinsu, sai na ce ya bar mun shi akan fill. Change picture every, ya dinga canja hoton bayan ya sai ce minti 30. Minti 30 ya daɗe da yawa. Bari mu ce duk bayan sakan 10 sai canja, shuffle, ya dinga caccanjawa kenan. Sai mu ce save changes. To duk bayan sakan 10, duk bayan sakan 10, ko kana aiki ko baka aiki, zai canja ma hoton background. Kaman kan ga yanzu, kaga yanzu ya canja mun hoton ko. To wannan shine. Mu je nan, mu buɗe nan. To yanzu Windows color, wani irin kala kake so ka ba window? Misali a ce mu ɗauki wannan kala. Sannan intensity, ya kake so ya kasance, kalan yayi blue sosai ko kuma a dan rage dan kaɗan. Bari mu dan bar shi dan haka, bari mu yi ci da yawa tukun na ma tukun mai sauraro ya gani. Kaga blue ɗin nan, kaga yanda ya koma, yawa. To amma bari mu koma mu dan rage shi, ya haske da yawa. Kaga ina taba shi, kaga yanda yake karuwa ko, yawa. To mu bar shi kama haka, sai mu ce save changes. Yawa. To yanzu sauti, wani irin sauti kake son background ɗinka ya kasance? To wannan sautin ya rage da kai, in ka riga ka yi recording wani abu a ƙasa dama, za ka je ka amfani da sautin da ka riga kai saving a ciki. Na abin da nake so mu yi shine wannan screen saver ɗin nan. Menene screen saver? Watan screen saver shine a lokacin da baka komai akan kwamfuta, baka taba ta ba, shine zaka ga ta ɗauke, sai ta dinga nuna ma wasu abubuwa kala kala. To shine screen saver wannan. To idan muka yi clicking muka buɗe screen saver, za mu zo nan, zai nuna mana wannan dialog box ɗin nan na screen saver. To ya ce screen saver wani iri, nan ya ce blank, kuma haka ɗin ne, blank ne akai. To bari mu ɗauki wanda za mu yi amfani da. Idan muka amfani da irin waɗannan kamar bubbles, za gani, za ga kaga a gansu. Idan na ce apply, ok, misali sai ban taɓa abin nan ɗin ba, in na daɗe ban taɓa ba, akan daidai yadda setting yake, ya ce wait 10 minutes, kamar ce minti 1, duk bayan minti 1 ban taɓa kwamfutar ba. Bari mu gani.
Ok, ashe ba sai na ce apply, in ce ok. To bari mu tsaya mu gani. Bayan minti 1 in ban taɓa shi ba, za mu ga me zai faru ga wannan. To mai sauraro, saboda kan mu ɓata lokaci, bari mu ci gaba da aikinmu yadda muka faro shi. To wannan shine dai za ga wannan bubbles ɗin sun fito bayan minti 1 in baka yi komai ba akan kwamfuta ɗinka. To a nan kuma bari mu duba 3D ɗin nan, shine abin da nake so ma yi magana akai. Wannan 3D wato rubutu ne, kamar in baka taba kaga kwamfuta ɗinka sai wannan ya fito. To ta yaya zaka saita wannan ya dinga fitowa? Sai ka zo setting ɗin nan. Idan ka zo setting, ka bar shi akan custom text, custom text ɗinka gashi, ka yi clicking, sai ka barin taba kaman Umar Baba, Umar Baba Lawan. A ce shi nake so, wani irin font, choose font, wani irin rubutu nake so ya ba ya mu irin wannan rubutun, bold, in ce okay. To sai yanzu ya nake so ya dinga yi, ya dinga spin, ya dinga spinning ne, ko ya dinga seesaw yana sama da ƙasa, ko wobble ya dinga wani layi da sauransu. Barin amfani da wobble ɗin nan. Yawwa, surface style, barin sai texture, in ce texture. Daga nan sai in ce resolution ɗinsa, bar shi ɗan kaɗan haka. Size, rotation speed, ba na son speed ɗinsa ya gudu sosai, a hankali ya dinga kai ya gudu sosai, in ce okay. To duk lokacin kamar yanzu bari yi preview mu ga, kun ga, ka gani ko? Ka ga yadda yake yi. To bayan ka gama wannan, sai ka ce apply, sai ka ce apply, sai ka ce okay. To wannan shine gama da bayanin duk wannan. Duk wannan kamar yadda muka sani su ne theme ɗinsu, wanda kamar background ɗin nan in ka sa shi ma zai taking effect, watan zai hau kai background ɗin ya fito ma da su yadda ka zaɓe su. To wannan shine inda za mu ɗan tsaya kenan. Sai karatunmu na gaba za mu ga yadda za mu ɗan amfani da security akan kwamfuta ɗinmu, insha Allahu rabbi.